Hukumar sa kai, ko kuma mu ce 'yan bijilanti masu aiki tare da jami'an tsaron Najeriya, sun yi ma wata 'yar bautar ƙasa tsirara, sannan sun lakaɗa mata dukan kawo wuƙa. 'Yan sa kai dai a Ongojemma sun kai wani samame a gidan NYSC, inda suka lakaɗa wata Jennifer Elocho duka tare da yi mata tsirara. Masu sauraro, tashar Taskar Ji da Kunna take kawo muku wannan labari a kai tsaye. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙararrawa domin samun labarai akan kari. Bidiyon da ya karaɗe social media na nuna cewa daga cikin 'yan sa kai sun farmaki wani gida na NYSC, inda suka zargi 'yan bautar ƙasan da laifin damfara a ciki. Lamarin dai ya haifar da cece-kuce, inda daga baya gwamnatin jihar ta Anambra ta tabbatar da cewa jami'an sa kan suka aikata cin zarafi akan wa'annan mutane. Wasu jami'an dai na tsaron dai 'yan sa kai sun yi wa wata 'yar bautar ƙasa mai suna Jennifer Edima yi mata tsirara ne a Anambra. Wani bidiyo da ya bazu a shafukan sada zumunta ya nuna lokacin da 'yan sa kan suka riƙa dukan Jennifer har ta kai ga sun yi mata tsirara. Jaridar Punch dai ta rahoto cewa 'yan sa kan da ake kyautata zaton jami'an Operation Udo ga Achi ne su ne suka kai wannan mummunan samami a ɗakin kwanan 'yan bautar ƙasan a jihar inda abin ya faru. Bidiyon dai, wanda gidauniyar Heaven 360 ta wallafa a Facebook a ranar Litinin, ya nuna yadda aka lakaɗawa Jennifer dukan kawo wuƙa tare da cire mata kaya yayin da jami'an ke ɗauke da bindigogi. Gidauniyar dai ta tabbata cewa an yi wa wa'annan masu bautar ƙasar dukan tsiya, sannan kuma an jefa su a cikin wani yanayi na tsantsar wulaƙanci har ma da barazanan lalata. An ce 'yan sa kan dai sun zargi masu bautar ƙasar a ƙarƙashin NYSC da ayyukan damfara, ma'ana Yahoo, kuma sun ci zarafinsu duk da cewa sun nuna katin shaidar aikin NYSC a jikinsu. A ranar 23 ga watan Yulin da ya gabata ne waɗannan 'yan sa kan suka kai wani hari a ɗakin zaman 'yan bautar ƙasa, inda suka zarge su da zama 'yan Yahoo, duk da cewa a nan take suka nuna katin shaidar su na katin NYSC. An fi gallazawa Jennifer a cikin wa'anda aka samu a ɗakin, inda aka doke ta, aka cire mata kaya, sannan suka yi mata tsirara kuma suka yi mata jina-jina. Wannan hari dai ya kawo fushi da kafafen sada zumunta suka ɗauka, inda 'yan Najeriya da dama suka la'anci abin da 'yan sa kan suka yi, tare da neman a samar da adalci ga waɗanda abin ya shafa. A hirarsa da Channels Television a ranar Talata, mai ba gwamnan Anambra Chukwu shawara akan harkokin tsaro al'umman dai Kenneth ɗin dai ya bayyana cewa wannan lamarin a matsayin abin takaici ne kuma abin baƙin ciki. Ya tabbatar da cewa an kama jami'an da suka yi wannan aika-aika kuma ana gudanar da bincike a kansu. A wani lamarin kuma, a wani labarin, za ku ji yadda aka rawaito cewa wasu malaman makaranta sun doki matashiya mai buƙatar mai bautar ƙasa saboda ta gagara gaishe su yadda ya kamata. Matashiyar dai da ba a bayyana sunanta ba, ta gamu da tsautsayi ne a makarantar sakandare da ke Kulende a Ilorin da ke jihar Kwara. Hukumar masu kula da matasa waɗanda suke yi wa ƙasa hidima NYSC ta tabbatar da faruwar wannan lamarin, inda ta sha alwashin ɗaukar fansa akan wannan mummunan cin zarafi da aka ma wannan mata. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa domin samo muku labari da zaran an sake shi. Wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.